Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Littafin da marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Dakta, kin ji abin da ya faru da ni, wanda Ahmad bai sani ba a tunaninsa dan fararsa ne. Please dakta, ki taimaki aure na, ko da Ahmad ya zo wajensa, ki nuna masa kowane ciwo ne ke min, ke kumbura min ciki. Kin ga yanzu haka ƙara kumbura yake, amma ban san dalili ba. Ta gama faɗa tana kuka, dakta ta tausaya mata tare da mata alƙawarin ba abin da zai faru, za a san abin yi a samu a sace cikin, sannan za ta kwatanta ma Ahmad da cewa ba laifin Zinat ba ne ba, a nan dai ta hillace ta. Bayan sati ɗaya Hamida ce zaune tana danna laptop yayin da take magana da mutanenta akan wani aiki da ya ɗauki tsawon wata 6 suna aiwatarwa. Bayan ta shiga wani hali, tawagar tata suka ƙarasa aikin yayin da aka yaba makwazanta ita da tawagarta, wanda hakan ya sa aka ɗaga matsayinta ta koma shugabar binciken sirri ta ƙasa da ƙasa gaba ɗaya. Ita za ta jagoranci duk wani mai binciken sirri a ƙasar. Haka sai da ta san yadda aka yi ta nemi Ahmad da ya barta za ta je ta ga tsohuwarta wacce yanzu ba ta san halin da take ciki ba. Ba don ya so ba ya barta, kasancewar kiran gaggawa da aka masa Abuja don wasu kaya nasa da aka kama, wanda gaba ɗaya kayan kusan duk dukiyar da yake da shi ne ya sa ya shigo da kayan. Fatan Allah ya bashi sa'a Hamida ta yi, nan dai ya haɗa securities ɗin shi suka tafi. Yan sati dai kenan da tafiyarsa, a lokacin ne kuma Hamida ta shirya don tafiya. Direba ya kai ta gidan tsohuwa, sai da ta zubar da hawaye yaushe rabon da ta zo gidan. Abinda ta tarar a gidan ne ya bala'in ɗaga hankalinta. Wato wasu mutane ke zaune a gidan a yayin da suke hidimar gabansu. Sannan mata suka amsa mata, nan take take tambayar mai gidan tsohuwar da take zaune a gida. Ayya, wata mata ta ce, sannan ta ce, amma kin kwana biyu baki zo nan ba ko? An yi wata 3 kenan da Allah ya yi wa tsohuwar rasuwa. Ko ke ce Hamida? Wasu hawaye ne suka zubo Hamida yayin da ta durƙushe a ƙasa tare da dafa kai sosai, ta ji mutuwar. Matar ce ta kawo mata jaka baba mai ɗan girma, ta ce, ko baki faɗa ba na san ke ce, ga wannan ta ce a baki. Amsa Hamida ta tana kuka ta koma mota, ta kasa tafiya wajen aiki, ta yi ɗan ba za ta iya ba ma. Wannan lokacin ba tana koma gida ta zauna saman gado ta ce, ki yafe min kaka, na yi kuskure ban faɗa miki ko ni wace ce ba. Haka Allah ya yi miki rahama kaka, kin ɗauke ni tamkar jikarki ta jini, Allah sarki. Haka na so na saki cikin daula ke ma ki taɓa rayuwa mai daɗi, amma Allah bai cika min burina ba. Na gode da ɗawainiya da ni da kika yi. Jakar ta buɗe nan ta ci karo da wasu kuɗaɗe da aka dunkule su waje ɗaya tare da farar takarda mai alamar wasiƙa. Wasu hawaye ne suka fara zubar mata lokacin da ta buɗe wasiƙar. Ga abin da wasiƙar ta kunsa. Assalamu alaikum yarinya ta, ai na so na bar miki wannan wasiƙar domin na san komin daɗewa Allah zai bayyana minki. A lokacin da na yi sati 2 ba na ganin ki, hankali na ya tashi saboda baki saba min haka ba, shi yasa na je wajen makwabcina Malam Iliyasu akan ya tura yaron sa ya duba min halin da kike ciki. Saboda ni ba ni da cikakkiyar lafiya ba zan iya tafiya ba, amma sai ga yaron wajen kullum sai ya je ba a barin sa ya shiga gidan saboda tsaro. A ƙarshe da aka masa sai kishiyarki ta fito ta zage shi uwa uba tare da faɗin a wannan gidan ita kaɗai ce babu wata, ita ce mai gidan kuma ita kaɗai ce a wajen mijinta, ita ba ta da kishiya. Haka yaron ya zo ya faɗa min, hankali na ya yi matuƙar tashi wannan karan, har da mai unguwa na je na kai masa kuka akan a duba min halin da kike ciki da wajen mijinki a ji ko lafiya.
Haka kuwa aka yi, dattijawan unguwar suka nemo wajen aikinsa. Suka je sun haɗu da shi, amma sai ya ce musu shi bai san inda kike ba, shi ma baya ganin ki. A ƙarshe da suka matsa masa ya ce zai kulle su. Haka suka da jiki a mace suka faɗa min. Hankali na yi bala'in tashi, haka na koma wajen Malam Iliyasu na ce ya yi min istihara ya duba min ya ake ciki game da ke. Hanan yake faɗa min kina wata duniya, an lula ki bakin cikin hayyacinki, amma insha Allah za ki dawo, Allah zai bayyana ki, domin aikin asiri ne. Na sha kuka tun daga lokacin, jikina ya ƙara tsanani, amma kullum cikin addu'a nake Allah ya bayyana ki ya tona asirin waɗanda suke da hannu akan ɓatanki. Na sani za ki dawo, amma ba za mu haɗu ba, domin ni na san wannan ciwon nawa na ajali ne, ba zan rayu ba. Na haka ina roƙon ki da ki ƙara dagewa da addu'a. Ina mai alfahari da ki. Allah ya yi miki albarka. Na gode da kulawar da kika bani. Wannan kuɗi ne nake tara miki so, idan kin same su ki yi sana'a da su. Idan kin ga kina shan wahala a gidan mijin naki, ki rabu da shi ki da gida ki zauna. Ga gidana nan na bar miki shi halak malak, mallakin ki ne. Na sa 'yan haya ciki, amma akwai ɓangaren ki daban. Idan ma ba za ki iya zama da su ba, sai su nemi wani gidan. Amma zan so ki zauna da su saboda ke mace ce, dan wannan gidan mijin naki ba bari za a yi ki zauna ba. Allah ya yi wa rayuwarki albarka, jikata. Bisalam. Tana gama karantawa ta ƙara zubar da hawaye, sai ta jawo shin Ahmad yayin da take ta ƙara jin tsanar Zinat, domin ita ce ta sanadiyar da ba su haɗu da tsohuwar ba. Kwanciya ta tana zubar da hawaye, kira ne ya fara shigowa wayar tata. Kamar ba za ta ɗauka ba, can sai ta ɗauka, Ahmad ne. A hankali tashe ce, "Please baby, ki zo Abuja ko na samu zuciya na ta rage raɗaɗi, domin kuwa ina cikin wani hali." Daga maganganunsa ta gane cewa akwai matsala. "Ka kwantar da hankalinka ka faɗa min me ke faruwa ne." Hankali a tashi baby ya ce, "Kayana ne da na zuba gaba ɗaya dukiyata na shigo da kayan, shine yanzu wai an kama ƙwaya a ciki. Ban san yanda zan yi ba, gashi ban san wanda ya zuba ƙwayar ba. Duk wanda na sani na kira, amma sun kasa komai a kai." Sauki ajiyar zuciya ta ce, "Ga nan zuwa gobe." Ya ce, "Thanks my love, idan kin zo na ji saukin raɗaɗin da yake damuna." Ban kwana suka yi, tana kashe waya ta kira ɗinsu da ke Abuja, ta ce su shirya tana zuwa, akwai wani case na mijinta tana so da komai kafin ta zo. Kasancewar ka babu wanda bai san ta yana cikin girmamawa ya sa aka yarda. Haka ta yi alwala ta sallah tare da dokar ma kakar ta kafara. Sannan ta yi fatan samun nasara. Haka ta kwana tana bincike tunda ta gano daga inda matsalar take. Dan a wannan lokacin aka turo mata komai, ta yi bincike a kwamfuta. A lokacin ta kira equip ɗinta daga Abuja, aka yi muhimman bincike, a take suka gano inda matsalar take da kuma masu sa hannu a abin. Washe gari ta shiga cikin jirgin ta wanda yake mallakinta ne, tana sauka garin Abuja sai ga motocin ma'aikata masu tsaron lafiyarta har da 'yan sanda kusan biyar aka zo ɗaukanta, yayin da uku nata su ma suka zo don ɗaukanta. Tana sakowa ana sara mata har da kwamishina. Shugaban 'yan sanda sanye take da riga da wando suit na mata baƙaƙe amma masu ɗan girma wanda suka rufe cikinta kasancewar ya fara girma, yayin da ta yane kanta da wani mayafi fari, sanye take da bakin gilashi, ba wani sakin fuska akan fuskarta, ta yi bala'in kyau, domin kuwa idan tana wajen aiki ba a ganin dariyarta don ta ɗauki aikinta da gaske. Amsawa ta dinga yi yayin da ake kare ta saboda 'yan jarida da suka zo gaba ɗaya ba a san waye sanar da su cewa za ta zo ba. Sosai ake ba ta kariya kamar ita ce shugabar ƙasar ma. A wata tsananiyar mota ta shiga, jeep babba baka da ita, aka shiga aka saki jiniya. Ba sai a ko'ina da ita ba sai ofis ɗin bincike na Abuja. A lokacin Ahmad na ma'aikatar. Fitowarsa kenan sa da suka iso, da sauri aka zo aka buɗe mata. Ahmad kam kamar an ce ya tsaya wajen, sai kallon latsa-latsan motoci yake yi da suka tsaya a wajen. A lokacin da ɗaya daga cikin masu bata tsaron ya zo ya buɗe mata motar, fitowa ta yi tana waya, taku take ɗaya-ɗaya, duk inda ta wuce sai an sara mata, sai dai da ta ɗaga masa kai kawai saboda wayar da take, duk bisa case ɗin ne.
Yayin da wajen 'yan sandan shida ke tare da ita suna ba ta kariya. Gab da Ahmad ta gama wayar su matsayi Ahmad lokacin da ya yi arba da Hamida a cikin wannan yanayin. Idan ya tsaya tamkar wani gunki, shi dai idan ba gizo idanunsa ke masa ba matarsa ce ya gano, kuma ga dukkan alamu masu tsaron lafiyarta ne, shi dai ya san mutanen nan ba nashi ba ne, to haka yana cikin wannan yanayin da ya kasa samo kanshi, amsa ta karaso gab da shi. Tsayawa ta ce, "Morning love, bismillah, a zo mu isa daga ciki." Bakin sanarwa ya fara ƙoƙarin magana, ta mai alama ya shiru, ta ce, "Zan maka bayanin komai, ka zo mu je daga cikin ofis." Shiga ta yi, tana nan fa aka fara tashi ana sara mata, kowa na faɗin "Morning ma." Daga kai kawai take tana amsa musu ta gaba. Haka ta isa ofis ɗin shugaban nasu. Alfa yana ganin ta ya tashi da sauri tare da ƙamewa ya sara mata. Murmushi ta yi ta amsa masa. Jikinsa na rawa ya zo ya guso mata da kujera ta zauna, yayin da ta kalli 'yan sandan masu tsaron lafiyar tata ta ɗaga musu hannu akan su fita su ba su waje. Shi kama Ahmad zufa ce ta karyo masa, wai wace ce ita? Wannan tambayar kawai yake makan shi. Magana Hamida ta fara yi kamar haka, "Na san ka san akan me na zo nan. Na zo ne akan case ɗin Ahmad, gashi nan. Ina so a bani bayanai, sannan a fito da direban da kuma wanda ya wakilci kayan nan." Aka fito su, duk sun ji jiki. Hamida kallon su ta yi ɗaya bayan ɗaya, ta yi murmushi, ɗagowa suka yi suka kalle ta. A nan jikinsu ya fara rawa domin sun san kashinsu ya buɗe tunda aka haɗa su da wannan shugabar. Hamida ta ce, "Za ku yi bayani ko ni na yi?" Yin magana ta yi, sannan ta kalli direban jirgin ruwan ta ce, "Saminu, da kai da Salisu za ku yi bayani ko na faɗi tsakaninku da Alhaji Mai Dala?" Wani idanu suka yi, su kan sun san gaskiya ta yi halinta. Salisu ya fara magana kamar haka, "Alhaji ne ya biya mu maƙudan kuɗaɗe don mu sa ƙwaya a kayan oga don a kama shi. Jikin na rawa na amince, a nan ne Alhaji ya bani wata ƙwaya ya ce na sa a kayan kafin a yi bincike. Yana so a ce Ahmad ne ke shigo da miyagun ƙwayoyi kawai don yana jin haushin yadda arzikin oga Ahmad ke ƙaruwa, yana so ya fi shi suna. Shi ne ya ce da zarar an kama mu mu ce Ahmad ke shigowa da ƙwayoyin. Don Allah ku yafe min, wallahi cewa in ba mu amince ba zai kashe mu." Murmushi Hamida ta yi, sannan ta duba shugaban ma'aikatar ta ce, "A kamo Alhaji Mai Dala." Aka cikin girmamawa aka amsa. Sannan aka ba Ahmad haƙuri tare da alkawarin za a hukunta wanda ya sa shi a wannan matsalar. Sannan za a saki kayan shi. Godiya yi nan Hamida ta yan rubuce-rubuce ta ce, "Idan an kama Alhajin a kai shi kotu, sannan su ma waɗannan a musu hukunci daidai da su." Ya ce, "Okay ma." Ya ce tare da ƙamewa waje ɗaya. Jakarta ta ɗauka da wayoyinta ta kai dubanta ga Ahmad wanda yake zaune yana kallon Hamida kamar soko, a ransa cewa yake, wace ce ita ne ya salam. Tashi ya yi wanda ka san bai da laka a jiki, haka yake bin ta ɗaki bi dake. Ai kuwa tana fitowa ya ce, "Hamida, wace ce ke?" Murmushi ta yi ta ce, "A yanzu babu lokacin faɗa maka, idan mun koma gida zan faɗa maka. Dan yanzu zan koma na gama abin da ya kawo ni, idan kuma kai ma za ka je mu je, jirgi na na jira na, dan da shi na zo, ba na jurar tafiyar mota." Zaro ido waje ya ce, "Kina nufin jirgi gare ki?" Murmushi ta yi ta ce, "Ni zan fice, idan za ka koma kai ma bismillah." So yake ya kure ta ya ga idan a zahiri ta faɗa haka, ya ce to zai bi ta su koma.
Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku, ai sauraro.